الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 20 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 13 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya. A yau muke karanta tambayoyi da 'yan uwa suka aiko da shi a bisa tsari na Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Kamar yadda aka saba, akwai tambayoyi a nan, amma in mun gama za mu iya karɓan tambaya daga waje. Tambayoyin da suka rage a wancan satin, takarda ta farko ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ce malam, tambaya na shine mutum ne ya bi sallar jam'i na la'asar, amma ya samu liman ya yi raka'a ɗaya, sai liman ya yi rafkannuwa ya ƙara raka'a ɗaya bisa kuskure, ma'ana sun yi raka'a biyar kenan. Bayan sallaman liman, liman ya yi ba'adi, amma shi wanda ya zo daga baya ya samu raka'a huɗu daidai, to sai ya ƙi ya yi ba'adi. Ya hukuncin sallar shi take? Ana nan ana bin shi ba'adi tunda ya bi liman ya samu raka'o'i. Duk abin da ya samu liman ya samu mamu, banda abu ɗaya, shine banda in liman alwalar shi ta karye, bai shafi mamu ba. Amma in banda nan, duk abin da ya samu liman ya same ka. Da haka zai yi sujada ba'adiyya kamar yadda liman ya yi, duk da cewa ya samu raka'o'i guda huɗu cikakku, to ana biyansa zai yi ba'adiyya. In ya ji wannan tambaya, to zai yi kabbara, ya yi sujada guda biyu, ya tashi ya zauna, sai ya sallama kamar yadda ake yin a sujada, ba sai ya sake tahiya ba. Da haka ana bin shi sujada ba'adiyya. Wannan mu sani, duk abin da ya samu liman ya same ka, sai dai in baka samu raka'a ko ɗaya ba. Nan ne malamai suka daga kafa. Ka shigo ka tadda ana tahiya, tahiyan ƙarshe, sai ka bi, to ashe liman ba'adiyya ko ƙabaliya ta same shi. Kaga in ƙabaliya ne ma dole sai ka yi. To amma wasu malaman suka ce babu komai, zaka iya tashi ka ci gaba da sallah. Wasu suka ce a zaka bi shi ma. In ba'adiyya ce ko zaka tashi ka ci gaba da sallar ka, babu laifi ko baka bi ba. Amma in ka samu wani ɓangare na sallah, to duk abin da ya shafi liman ya shafe ka. Da haka ba'adiyya tana nan akan ka, zaka yi sujada ba'adiyya. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu ce, ya halatta mutum ya rubuta addu'o'i ya manna a gidansa a ƙofar shiga ban ɗaki, ƙofar fita gida, ƙofar shigowa gida, har ma a ƙofar shiga mota, don ya zamo ma mutum tini da wa'innan addu'o'i masu mahimmanci, har ma a dining table, addu'an cin abinci da gamawa, don ya zamo ma mutum tini? To Allah ya maka albarka da wannan tunanin. Amma wanda ya koya mana ba mu taɓa ji ya ce ai haka ba. Koya ake yi, ba a rubuta a manna. Ko ka san daga nan aka samu yin laya ko? Daga nan aka samu wannan. Daga nan ana nan ana nan ana nan, sai a ce to karata ayatul kursiyu mana, a rubuta ta a daure maka a fata mana, inda ba za ta dinga jikewa ba, sai ka dinga ratayawa. Duk ran da ba ka manta da ita a gida, wani ya same ka kana yin haka, wani abu ya same ce, yawwa, na manta da ayatul kursiyu ta a gida, shi yasa. To kar ba a rubuta wannan. Bai ce ai haka ba, karantawa ake yi, karantawa ake yi. Da haka duk da akwai ɗan sauƙi-sauƙi, wasu malamai suka ce dan tunatarwa ne, amma barin shi shine yafi alkhairi. Ka koya ɗin babu laifi. Duk sanda ka manta Allah ba zai kama ka ba, za ka shiga cikin rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana.
Shi azkar in kana yawan yi, to Allah maɗaukin sarki zai baka kariya. Duk lokacin da ka manta ba kai ba, za ka shiga cikin kariyar Allah Maɗaukakin sarki insha Allah. To abin da nake ba da shawara shine mutum ya haddace, mutum ya haddace kuma ya dinga yawaita yi. Duk ran da ya manta, to Allah Maɗaukakin sarki zai yafe masa insha Allah. Yana daga cikin alfarmar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mana addu'a ce, ya Allah, kar ka kama al'ummata da abin da suka manta, kuma Allah ya karɓa. Ya Allah, kar ka kama al'ummata da abin da suka yi kuskure, kuma Allah ya karɓa. Kuma aya sukutun da guda ta sauka, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Tunda ayi dalilin da yasa yayi wannan saboda mantuwa ko, to kar ayi haka din shine yafi alkhairi. Eh, ka koyi addu'ar kawai. Addu'an shiga mota, bismillahi. In ka shiga ka zauna, in za ka yi kikin, bismillahi. In ta fara tafiya, bismillahi majriha wa mursaha. Ga su na addu'o'i, kowane step akwai addu'an da za ka yi. Kana tafiya ka zo inda tudu yake, ce subhanallah, subhanallah. In wurin gangara ne, Allahu akbar, Allahu akbar. In za ka tsallaka titi, subhanallah. Wani ma bai san akwai addu'a tsallaka titi ba, kuma manzo Allah ya riga ya koyar. Wani bai san akwai addu'a in ka hau kan tudu za ka gangara ba. Duk ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Za ga gidanka gidan sama ne, za ka hau staircase, haka kawai kake hawa baka bismillah. Ka san kila akwai wani aljani yana nan yana jiran ka hanya ba. To amma in kana subhanallah, subhanallah in zaka hau, in zaka sako, Allahu akbar, Allahu akbar, haka ake yi. To duk wannan ya kamata in ya saba da jikinka insha Allah, ko baka rubuta ba zaka dinga yi. Eh, ko baka rubuta. Ka lura da sallah, ka lura da yin sallah. Ba abu kaɗan ba abu ba ne dan mai sauƙi yake sa mutum ya manta sallah. Za ga lokacin da kai raka'a ɗaya ka tashi, lokacin da kai raka'a biyu za ka ka zauna. Sai dan in an ɗan samu kuskure ne haka na mantuwa, shine maimakon ka zauna a raka'a ta biyu sai ka miƙe, ko kuma maimakon in mai raka'a huɗu ne, maimakon ka zauna sai ka miƙe. Amma mafi yawanci jikinka ya riga ya saba da wannan aikin, zaka kawai kana yi, kana yi, kana yi. To insha Allahu maimakon rubutawa din, wannan tunani ne mai kyau, amma maimakon rubutawa gwara a dinga karantawa, shi yafi alkhairi. Wallahu ta'ala a'lam. Irin wannan mutum wanda ya tambaya yana son abin ne, son abin yake sa haka. To ana son abu sai a bi shi kuma yadda sunna ta ce. Takarda ta gaba ce bayan ya yi sallama ce, barka da yammaci malam. To barkan mu dai. Ce muna saya wa mutane kaya sai mu ɗora riba su biya mu a ƙarshen wata. Amma wasu idan mun saya musu kaya sai su kewaya su karɓi kuɗin a maimakon kayan. Shin laifinsu zai shafi kamfaninmu da sunan mun ci riba? A'a, ko kaɗan, ku kun riga kun fita ai. Kaya kuka ba su da riba a kai, to ba ruwanku, ba kuɗi kuka bayar ba. Inda kuɗi ne kai tsaye an ci riba. Ka ba mutum kaya ya tafi ya je ya siyar, wannan ya rage nashi, wannan ya rage nashi. Sai dai in kuma kuna haɗa baki ne da masu kayan, shi kuma manzo Allah ya hana, shi ma riba ne, bai ul'ina. Bai ul'ina manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani za a dinga yin irin shi. Shine ka zo wuri na za ka karɓi 50,000, sai na ce kai, ban da 50,000. Shi kenan za ka tafi, sai na ce a'a, to ka ɗau wannan shinkafar maga shinkafa a shagona 50,000 ne, ɗauka mana ka siyar. Sai ka ce eh, sai ka ɗauka. Yanzu ka ɗauki 50,000 ko? Har za ka tafi, ce to a'a, to tun da siyarwa ma za ka yi, ka dawo ka saida mun mana. Ce to na siya 40,000. Kaga yanzu sai in ɗauki 40,000 in baka cash, kai kuma in za ka dawo mun nawa za ka dawo mun da shi? 50,000. To in dai irin shi ne haramun ne kai tsaye, riba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asalin riba kenan. Amma idan kaya ne ake ba aka baka bashi, to shikenan muka ce babu laifi. In an ce bashi ne, in an ɗora maka wani abu kai, wannan kai tsaye babu laifi, ba riba ba ne shi. Ce wannan littafin 5,000, amma in bashi zaka siya 6,000 zan saida maka, wannan babu laifi. To amma yanzu a baka sai ka zagaya kuma sai ka sai da shi sai ka karɓi kuɗin, to wannan daban ne. In dai ba haɗa baki muka yi da wanda aka kai kayan ba, to shikenan ba ku da matsala, kamfanin ku ba riba ya ci ba. In kun gama da shi, an kun ba shi kaya ya karɓi kaya, to ya rage nashi. In ya je ya saida ma an ba shi kuɗi less than abin da aka saida masa, shi ya sani.
Wannan riba bai shiga ba. Amma in kun haɗa baki da su ne, to kai tsaye wannan riba ne, shine ake kira bai'ul ina. Amma in ba ruwanka, kun sallame shi, ku kuɗin ku kawai zai kawo muku, ba ruwanku da shi, shikenan. In haka ne to babu riba a ciki. Amma in kuna da baki da wanda ake sayar mawa, bayan an karɓi kayan bashi kuma sai a zagaya a sai da shi less than abin da aka karɓa, to wannan haramun ne kai tsaye. Manzo Allah ya ce wannan shine tsantsar riba, kuma ya faɗa ma yana daga cikin alamun tashin kiyama haka za a dinga yi, kuma mafi yawanci ana yi din, ana yin haka din. To amma yanda aka yi tambayar, in dai haka ne to babu riba a ciki. Wallahu ta'ala a'lam. To ita ma dai wannan duk ta shafi maganar riba ne. Ya ce assalamu alaikum malam, akwai wanda suke yin cooperative wai don su kiyaye kuɗin riba. Idan mutum yana son bashi cash, sai a karɓi account number shi, sai a je banki a tura masa, da nufin cewa a riban da aka sa mishi yana matsayin kuɗin ɗawainiya da aka yi mishi na turawa a banki. Wannan duk dabara ce, yana nan a matsayin haramun ɗin shi. In kun ba shi rancen miliyan 1, ya dawo muku da miliyan 1 ku a cooperative ɗinku, in dai kuna son zaman lafiya, shine kawai. Shine in kun ba shi bashin ₦1000, ya dawo muku da 1,000 ku. In kun ba shi 5,000, ya dawo da 5,000. Wannan shine taimakon. Ba a yadda a ƙara ba. In a kaya ne to babu laifi. Babu laifi ku sa riba. Kun siyo mishi kaya kaza da kaza, ce to riban ku kaza, wannan kai tsaye mun yi bayani shi wancan satin, wannan kai tsaye babu laifi a kai. Amma wannan akwai laifi. In dai aka yi maganan cash, to akwai riba a ciki, riba ya shiga ciki. Wallahu ta'ala a'lam.
Amma malam, sorry, yanzu kamar ma'aikata da ake mortgage suke gina gidaje.
Ka rubuta. Sai tambaya ta gaba, ce malam assalamu alaikum, tambaya na akan kiran sallah ne. Wai kiran sallah kala biyu ne, wato ruwaya biyu, a yi mana bayani. Kiran sallah kala biyu ne, har ma ya kai kala uku ma, amma kala biyun ana mai da shi kala ɗaya. Kiran sallah da ake yi dai in za a yi sallah kala biyu ne. Kamar yadda ka ji ɗin haka ne ya tabbata. Kiran sallah an sunnanta kiran sallah ne zance mafi inganci shekaran farko bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya yi shekara 13 a Makka, da aka kai shekara ta 14 da annabta aka farlanta kiran sallah. Lokacin da manzon Allah ya koma Madina, shekara ta farko bayan hijira kenan, aka sunnanta yin kiran sallah. Sahabbai da dama suka ba da shawara, wasu suka ce a buga ganga, wasu suka ce a hura piano ɗin nan da ake, wasu suka ce suka ba da, wasu suka ce a hura wuta. Duk wanda suka kawo, manzon Allah ya ce hura wuta yayi kama da majusawa, ce buga ganga yayi kama da na Yahudawa. Suka ce a hura ƙaho, ya ce yayi kama da na Nasara da makamantansu. Duk wanda aka kawo, manzon Allah ya ce a'a, bai yi kama da na musulunci ba. Aka watse a haka, da daddare aka tafi, kowa ya tafi. Manzon Allah ya mafarkin kiran sallah, Sayyidina Umar ma ya mafarkin kiran sallah, Abu Mahzura ma shi ma ya mafarkin kiran sallah. Sahabbai da yawa daban-daban. Washe gari ana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa sai ya ce ya manzon Allah, na yi mafarkin kiran sallah. To a cikin su akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka faɗa mun me ka ji, me aka koya ma. Ce manzon Allah, ina bacci mala'ika ya zo ya koya min yadda ake yin kiran sallah. To sai ya karanta ma manzon Allah yadda ake kiran sallah din. To kiran sallah sai ya kasu kashi biyu ko kuma zuwa uku. Na farko shine ake kira tarbi'i, tarbi'ut takbir, hudunta kabbara kamar yadda muka saba, shi aka saba yi ma Allahu akbar, Allahu akbar biyu, Allahu akbar, Allahu akbar, kabbara huɗu. Shi yasa aka ce tarbi', an hudunta kiran sallah din. To wannan shine ruwayar farko wanda ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadithi ne ingantacce.
To wannan ita ce ruwaya ta farko. Wurin Allahu akbar nan ne ake samun bambanci din. Za a ce guda huɗu ne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, guda huɗu. Wannan shine siga na farko. Siga na biyu kuma, shi kuma ana kiran shi tarji'i, ana kiran shi at-tarji'. To shi shine ya kasu kashi biyu. Akwai ruwayar da ta zo, duka Abu Mahzura ne ya mafarkin. Akwai ruwayar da ta zo ya ce an ce min in ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, guda huɗu kamar wancan. Amma bayan an ce sai kuma a hankali, shi ake kira tarji'i, sai ka dawo baya a hankali sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka dawo sai ka yi su da ƙarfi. Wannan shi ake kira tarji'i, ka dawo baya. Bi ma'ana ka yi ashhadu an la ilaha illa a hankali, ka yi ashhadu anna muhammadar rasulullah a hankali guda biyu, to sai ka ɗaga murya kuma sai ka karanta su da ƙarfi. Wannan shi ne kala biyu. To a ɗayan kuma sai ce kabbaran guda biyu ne kawai. Kaga can an ce kabbara huɗu, to shi a irin wannan a wata ruwayar kabbara biyu ne kawai. Allahu akbar, Allahu akbar. To shine sai a hankali ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai kuma ya dawo ya yi da ƙarfi. To wannan su ne kiran sallah guda biyu da muke da su, kuma duk wanda aka yi yayi. Na ƙarshen nan ma da muka karanta ya fara ɓacewa, ba a yi. Dama yawanci za ka ga dattijai ne suke yi ko? Eh, yawanci ya fara ɓacewa, kuma akwai shi, ruwayar ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah ya ce duka kiran sallah ne, duka yayi daidai. To abin da ya sa muka ce wasu na mai da shi uku, Abu Mahzura a ruwayar farko ya ce kabbara biyu, a ruwaya ta biyu sai ce kabbara huɗu kamar wancan na farkon. Amma bambancin shine za a yi ashhadu an la ilaha illallah a hankali, ashhadu anna muhammadar rasulullah a hankali, sai a dawo kuma a yi da ƙarfi. Wannan mai tambaya in yana sauraron mu, wannan ita ce amsar tambayansa insha Allah. Haka ne, kiran sallah kala biyu ne, kuma dukka sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma an farlanta yin kiran sallah ne shekaran farko bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har a lokacin shi Abu Mahzura ba shi da murya sosai. Kiran sallah an fi son wanda yake da murya. Sai aka ce ya koya ma Bilal kiran sallah. Shi ya koya ma Bilal kiran sallah. Ga kuma Bilal shine babban ladanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Takarda ta gaba bayan sallama ce, malam, menene hukuncin amfani da gawa wurin koyon aikin likitanci? Ya ƙarin bayani, irin gawan da ya daɗe ba a san 'yan uwansa ba, ba a san wanda zai ɗauke shi ba. To asali akwai fatawa na Bin Baz rahimahullah, ya ce asali haramun ne gawar mutum musulmi ko wanda ba musulmi ba, wanda yake mutumin kirki, musulmi da wanda ba musulmi ba, haka ya haɗa fatawar guda, ce ba a yadda a ɗibi wani abu na jikinsa ba don a koyi aikin likitanci. Ya ce sai dai fa in maslaha ne na al'umma gabaki ɗaya, dole sai an koyi abin kafin a fara gwadawa akan wanda yake da rai. To amma ya ce idan gawa ce wacce ba ta da kima, kamar yadda aka ce gawa ba a san me ita ba, ba a san kuma gawan ta daɗe, ƙila za ta iya lalacewa, za ta iya riɓewa. To wasu malamai sai suka ce babu laifi in an ɗauki wani abu daga cikin gawan an koyi aikin likitanci saboda fa'idan waɗanda suke raye. Amma in ba haka ba suka ce a'a, kar a yi haka. To amma idan maslahar jama'a ne, rayuwar al'umma ne ga baki ɗaya, sai suka ɗaga ƙafa. Shi yasa suka kasa fatawan uku. Akwai malaman da suka ce kai tsaye haramun ne. Akwai wanda suka ce suka tsaya tsaka-tsaki, suka ce a'a, duk gawar da take da kima, kamar fatawan da Bin Baz ya bayar guda biyu kenan. Ya ce duk gawar da take da kima, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, kar a yayyanki a naman jikinsa. Sai kawo hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce karya kashin mamaci yana mace kamar yana raye ne. Shi yasa ko gawa ake ma wanka, hatta ruwan yanda za ka yi ma jikin, in za ka yi ma gawa wanka, yanda za ka yi ma kanka wanka haka za ka yi.
In lokacin sanyi ne, kar a sa ruwan sanyi. In lokacin zafi ne, to a kar a sa ruwa mai zafi da yawa. Ka sa ka ga kaman kai ne za ka yi ma kanka wanka. To kaga in ko haka ne, shi yasa sai ka hadithi ya ce karya ƙashin mamaci bayan ya rasu to kamar karya ƙashin shi ne idan yana raye. To da wannan hadithin sai ya ce to kaga duk gawar da take da kima, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, kar a yanki wani ɓangare na jikinsa don a koyi likitanci da shi. A ƙarshe kuma sai ya ce na biyu kuma sai dai idan gawar ba ta da kima. Shine sai malamai suka ce to kaman gawa ba a san mai gawar ba, za ta lalace, ta daɗe, ta yi shekara da shekaru a mutuwa, riga ta nan ba a san me ita ba, ana ta cigiya ba, to babu laifi irin wannan an amfani da shi dan a koyi likitanci. To haka malamai suka raba fatawar har kashi uku, wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar ke cewa malam, menene hukuncin yaron shago da yake ƙara kuɗin kaya ba tare da sanin mai gidansa ba, wato wanda yake da shagon? Haramun yayi, yayi haramun, kar ya sake ya ƙara kaya. Duk abin da ba mallakar ka ba ne to baka da tasarrufi a kan shi, sai in mai shi ya baka dama. Sai in mai shi ya baka dama, shi ya ce ka ƙara to sai ka ƙara, in shi ya ce ka rage sai ka rage. Amma kai karan kanka an baka jira ne, an baka wakilci ne, to an baka wakilci, abin da aka wakilta ka akai shi za ka yi. An baka amana ne, amanar da aka ce ka yi, an rubuta kuɗin kaya ko ya gaya maka kuɗin kaya kaza da kaza da kaza ne, to kar ka rage kar ka ƙara sai da umarninsa. In ka ƙara ka yi kuskure, in ka rage ka yi kuskure, yanda ya faɗa maka haka za ka yi. Musamman ma in ka ƙara kuma ka ɗauke kuɗin, kaga haramcin ya yi yawa ko? Gashi ka tsallake umarni baka bi ba, sannan kuma abin da ka ɗauka haramun ne. To don haka mutum an ba shi tsaron kaya ko an baka kasuwancin kaya, to ya kamata a yi tambaya. Kana sai da kaya, na zo wurin ka zan anshi kayan in saida. Ce to wane, nawa ake sai da kayan nan? Ana sai da su naira 500 biyar. To ni in na je fa zan sayar 700 bakwai. Ka gaya mishi. To shikenan, ya yadda, ka yadda, eh na yadda, shikenan. In a haka ne to shikenan, babu laifi a kai. Kayan shi ne ka karɓa kuma ka gaya mishi riban da zaka sa a kai. Ɗaya kenan, wannan ya halatta. Na biyu da ya halatta, sai ya baka kayan, ce to kayan dai 500 ne, amma duk abin da ka ɗora shi kenan. Kaga wannan ma yafi, ya bar maka a buɗe. To in dai ba haka ba ne to ka yi kuskure. Yanda ya baka ka saida haka za ka sayar, kar ka ƙara kar ka rage. Wallahu ta'ala a'lam. Bayan sallama, wanda mai takardar sai mai hukuncin mace da ta sa wani ya yi mata walicci alhali mahaifinta yana nan, ya hukuncin auren? Hukuncin aure babu, babu aure. Sai dai in mahaifin ne ya ce wane na wakilta ka kai ma 'yata walicci ka aurar da ita, to shi kenan, ɗaya kenan. Ko kuma in shugaba ne, alƙali ko sarkin gari ya ce ya aurar da 'yarka kaza kaza, to shi kenan, wannan kuma shari'a ta yadda da shi. Kotu ce ta aurar da ita, to shi kenan, babu komai wannan. Amma haka kawai wani ya aurar da 'yarka ba tare da saninka ba, babu auren. In ka ce auren bai yi ba, bai yi ba, za a raba shi. Dan yana daga cikin rukunan aure, dole a samu waliyi. Ita mace ba ta aurar da kanta dole sai da waliyinta, waliyinta kuma mahaifin da haife ta, sai dai in ya bayar da walicin zuwa ga wani. Amma in ba haka ba, in aka yi auren, auren bai yi ba. Dole sai ya amince. La nikaha illa bi waliyin. Manzo Allah ce babu aure sai da waliyi. Waliyi kuma shine mahaifin da haifi ya. Sai ya ba da izini sannan sai a aurar da ita. Sai dai wancan kes ɗin guda biyu da na faɗa, in shugaba ne ko alƙali ne. Da abun guda ɗaya ne, da shugaba shine alƙali, aka zo aka raba shugabanci daban, alƙalanci daban. Yawwa,
To duka in wa'innan guda biyun ne, to shi kenan shari'a ta yadda. Amma in ba su ba ne, to babu aure, sai in mahaifin ya amince. Da haka a kula da wannan. Namiji shi ne yake iya zuwa ya karɓi aurensa, ba sai ya turo wani wakili ba kamar yadda muke yi. Turo wakili girmamawa ne. Maimakon ya zo da kanshi, sai ya sa wani ya amsa masa saboda girmamawa, tunda yawanci al'adunmu akwai girmamawa, akwai kunya, to shi yasa sai ya wakilta wani. Amma ango da kanshi zai iya zuwa ya karɓi aure. Amma ita fa ba za ta aurar da kanta ba. Mace ba ta aurar da kanta. To da haka dole a aure sai an samu waliyi, sai an samu sadaki, sai an samu shaidu, sai a samu siga. Wannan su ne rukunai, filas na aure kenan guda huɗu. To in aka rasa ɗaya, auren bai yi ba, auren bai yi ba. Siga shine da ake cewa ni ne wane wane, ina wakilcin wane, ina nema masa wance, auren wance. Shi kuma waliyi to shi yake bayarwa. Kaga dama su suke ɗaura aure. Dama mun sha faɗa muka ce ba fa liman yake ɗaura aure ba, da wakili da waliyi su suke ɗaura aurensu. Suna yin siga, aure ya ɗauru, ko haka aka tashi aka tafi, ko liman bai ce komai ba, aure ya ɗauru. Ya nema ma wakilinsa, an ba su sadaki bisa sadaki kaza, shikenan aure ya ɗauru. Shi liman addu'a kawai yake, Allah ya sanya albarka, amma ba shi yake ɗaura aure ba, waliyi shi yake ɗaura aure. Dan yawanci, mafi yawanci ma su ya kamata su yi har huɗubatul haja da ake yi. Kawai ana yi ne saboda kila wani bai iya ba, kuma kada an ɗora mashi wani nauyi, ba zai iya magana ba, ba zai iya karantawa ba. Amma asali shi waliyin aka ce to wane ne wakili in yayi magana, shi waliyi sai ya huɗubatul haja da liman yake, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, ko kuma shi wakilin wanda zai nema ma ango shi zai karanta ce innal hamdalillah har zuwa ƙarshe, karanta aya cikin suratu Ali Imran, aya ɗaya cikin suratu An-Nisa, sai kuma wancan ayoyin guda uku can cikin suratul Ahzabi, shikenan. Sai muqaddima na Annabi sallallahu alaihi wasallama na ƙarshen ce fa inna asdaqal hadisi kitabullah zuwa ƙarshe, shikenan. Ce to wane wakilin wane ko shine yake neman yar wane kaza kaza, shi kuma ya ce ya aurar a bisa sadaki kaza, a biya sadaki, shikenan aure ya ɗauru. To amma saboda yanzu sai liman sai mu khutbatul haja din, sai ai addu'a saboda a rage ma mutane nauyin. To kaga ai waliyi dole ne shi. Kaga shi ango sai aka ce ko ya zo da kanshi ko ya turo wakili, amma shi waliyi fa dole sai akwai waliyi, in ba haka ba auren bai yi ba. To don haka idan mahaifin bai yadda ba, to za a warware auren. Sai a je wurin alkali, ce to gashi an yi aure fa babu waliyi. Sai alkali ya ba da umarni ce to wannan auren bai yi ba. Bai yi ba, sai dai in ya amince. Aka ce to ya yi haƙuri kaza kaza, sai ya ce ya amince, shikenan to ya yi. Wallahu ta'ala alam. Ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ce malam, tambaya ta, me hukuncin wanda ya manta da tahiya? To wanda ya manta da tahiya, zaman tahiyan sunna ne, karatun tahiyan sunna ne a mazhabanmu na Malikiya. Ya bar sunnoni guda biyu, zai yi ƙabaliya. Shine muke bayani muka ce duk inda aka ce ƙabaliya, sujada guda biyu kafin kai sallaman ƙarshe. In ka zo raka'an ka na ƙarshe, sawa'un raka'a sallar mai raka'a uku ce, ita dama raka'a biyu ba a lissafa ta a ciki. Inda ake manta tahiyar mafi yawanci dama magariba, isha'i, azahar, la'asar. Ita asuba dama tahiyarta guda ɗaya ne. To wannan zaman tahiyan da karatun tahiyan sunna ne, to sai mutum ya yi sujada kafin ya sallama. Shine kawai hukuncin shi. Bari mu yi misali, mutum yana sallan magariba, ya yi raka'an farko Fatiha da sura, raka'a biyu Fatiha da sura, ya kamata ya zauna ya zaman tahiya, sai ya manta sai ya tashi. To in dai ya miƙe gaba ɗaya ya kai, to kar ya dawo, ya ci gaba da sallar kawai. Idan ya raka'a ta ukun ya zauna ya gama tahiya ya gama addu'o'insa, maimakon ya ce assalamu alaikum sai ya kabbara, sai ya sujada guda biyu, sai ya sallama, shikenan. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta ƙarshe, tambayoyi guda uku. Ce assalamu alaikum. Ce malam, wani lokaci Idan ana sallah a jam'i, sai ka ji wasu sun shigo masallaci da gudu bayan liman ya yi ruku'u, sai su yi kabbara da ƙarfi ko kuma su yi gyaran murya, wai dan liman ya ji su kada ya ɗago daga ruku'u. To shi kuma liman ɗin sai ya ta jiran su. To ai ba a yin haka. Kai da kai haka, in kai haka kuskure ne. In kai haka kuskure ne. Yawanci muna yin kurakurai da yawa wurin rama sallah, muna yin kuskure da kuma wurin shigowa. In za ka yi kabbarar harama, ƙasa ƙasa za ka yi in ana sallah. In dai ba da kai aka fara ba, to ka yi a hankali. Ka yi a hankali. Kada ka zo ka yi kabbarar harama ana sujada, ka tsaya kusa da wani, kai kabbarar harama Allahu akbar da ƙarfi, sai ya zata liman ne, sai ya taso daga sujada, alhali liman shi kuma bai taso ba. Da haka in ka shigo masallaci ana sallah, in za ka yi kabbarar harama ka ji yadda kanka kawai Allahu akbar, sannan sai ka ci gaba da sallah. Haka in za a rama sallah, an idar da sallah, ba a karatu da ƙarfi, ka ji yadda kanka ne, ba za ka yi shi da ƙarfi ba. Wani yana nan a kusa da kai yana azkar, za ka dame shi. Da haka za ka ji yadda kanka, ka ji yadda kanka, ka yi karatunka a fili, amma ba yanda za ka dami wanda suke kusa da kai ba. To haka in mutum ya shigo an yi ruku'u, in ka shigo kai kabbarar haramanka, ka ji yadda kanka Allahu akbar. Na'am. Ba maganan gyaran murya. Gyaran murya sai da dalili ake yin sa. In kai gyaran murya ka yi ƙari a cikin sallarka. Ƙari ne a sallah gyaran murya, musamman inda gangan. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu maganin tintini. In an fara sallah ka taho kai tafiya, manzon Allah ya ce kar kai gudu. Allah ya riga ya san zaka zo jam'i, za a baka ladan jam'i. Ka taho a hankali, abin da ka samu ka sallata. Ce fa alaikum bis sakina, manzo Allah ce ina horon ku da natsuwa in za ku zo sallah. Ma adraktum fa sallu, abin da kuka riska ku sallata. Wa ma fatakum fa atimmu, abin da kuka rasa kuma sai ku cika. To kaga wannan an nuna mana ma kar ka taho da saurin, ka tafi a hankali. Kuma da masu yin ruku'u a bayan safu duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ai Abi Bakrata ya zo, Nufai bin Haris as-Saqafi, shi ma yayi haka, manzon Allah ya masa magana ko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ruku'u, da ya zo sai yayi ruku'u a bayan sahu, sannan sai ya shigo. To manzon Allah ya ji, manzon Allah idan da sallah ya ce wane ne wanda ya ruku'u a bayan sahu? Aka ce Nufai ne. Ya ce to zadakallahu hirsan wala ta'ud, Allah ya ƙara maka kwaɗayin son jam'i amma ba. To kaga akwai alaƙa. Ba wannan ba ma, hatta ko mutum ya sami iyayen shi mushrikai ba a hana su, ba a hana shi mu'amala da su ba. Abu ɗaya ne kawai, in za su sa shi shirka ko sabo shine aka raba alaƙar, amma wannan ba zai hana alaƙa tsakani ba. Ai neman mata gafara ma za ki dinga yi, abin da ya cancanta kenan, ba gudunta za ki ba. Ki nema mata gafaran Allah Maɗaukakin sarki, ita ma ta nemi gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Akwai gado a tsakaninku. Eh, akwai gado a tsakaninku. Mahaifi shine ba zai yi gado ba saboda ba a ɗaura aure ba. Daga cikin sharaɗin gado sai an samu annikahu sahih, aure ingantacce. To don haka wannan kuskure ne a shari'a. Tana nan a matsayin mahaifiyarta, akwai gado a tsakaninsu.
Abin da ya faru sai a yi ta neman gafaran Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya yafe. Tambaya ta ƙarshe ce, malam, a yi mana bayanin hukuncin, okay, a yi mana bayanin wankan janaba. To shi wannan tambayar muna amsawa sosai da yawa. Muka ce ba wani abu ba ne ba fa. Ba wani abu ba ne mai wahala. Ba wani abu ba ne mai sauƙi. Shi yasa muka ce ma a daina cewa mutane ba su iya ba. A'a, an iya, sai dai a ƙara ingantawa. Shi wanka kala biyu ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama duka ya mana bayanin su. Kalan farko malamai suka ce sifatul kamal, siffa cikakkiya, shine kamar yadda ya zo a hadisan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine za a samu ruwa mai kyau, a yi tsarki, a wanke hannu, sai a yi alwala. Alwalar akwai zaɓi biyu, ko ka wanke har ƙafa, ko kuma in ka zo sai ka bar ƙafa a ƙarshe. To bayan nan sai a ɗibo ruwa a hannu, sai a jiƙa kai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Malamai sun ce akwai hikimar haka, ce jiƙa kai da za ka yi kafin ka kwara ruwa, akwai ƙofofin gashi duka suna buɗe, to za su rufe. To bayan nan shine sai a wanke kai ga baki ɗaya so uku. To in mutum ya so zai iya raba jikin shi, ya wanke tsagin dama, sai ya wanke hagu, shikenan. A ƙarshe sai ya wanke kafafuwa, shikenan. In kuma ya ga dama daga alwalar ma sai ya watsa ruwa ko ina a jikin shi ya samu ruwa, shikenan an gama. Wannan ita ce sifatul kamal. Akwai sifatul ijza, siffan da ta isar za a iya sallah da ita. Ita ma shine kawai mutum ya yi tsarki, ya yi niyya, shikenan sai ya watsa ruwan a ko ina a jikin shi, ba sai ya tsaya alwala ba, ba sai ya tsaya raba jikin shi ba, shikenan kuma za ka fito kai sallah da ita. Duka biyun suna sallah. Wannan shine yadda ake wanka, wankan janaba, wankan jinin al'ada, wankan haihuwa, jinin haihuwa in ya ɗauke, wankan gawa, duka niyya ce kawai ta bambanta. Shine kawai abin da ya bambanta su. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar, muna magana akan maganar riba, sai ce gidajen gwamnati kuma wanda ake bayarwa kamar 13% ko 7% ko 19% ka biya ta albashi, kamar shekara 20 ko 25, mai hukuncinsa? To ya danganta da irin yarjejeniyar ita, sai an yi bayani daki-daki sannan ake iya ba da amsa. Amma asali yawanci inda gwamnatin nan asalin shi ya fada cikin haramun. Amma sai an yi bayani daki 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 tukunna sannan za a gane ya ake yin abin, ya yake tukunna. Amma ba haka ba, mafi yawanci ya fada cikin haramun. Sai ka gama gida, sai ka gama biya ne ake baka, ko kana fara aiki za a baka gidan ka shiga? Ɗaya kenan. Inda a ce yanzu kana fara aikin gwamnati sai a ce to ga gida ka shiga, kana ciki, to yanzu kaman an baka kaya bashi ne. To duk yanda aka ce maka ka biya babu laifi, babu laifi. Amma ba a baka gidan ba, gidan baya hannunka, kana ta biya, kana ta biya, bai yi ba. Wannan ka'ida bai yi ba. Amma yanzu ga ka zo an ɗauke ka aikin gwamnati, an baka ofa, to ga gida in kana so za ka biya a shekara kaza, shikenan. To yanzu kaman ka je kasuwa ne ai, ka je shagon mai masara, buhun masara ka karɓa, ka ce to wannan buhun masaran zan biya a wata 3, shi ai ya zama naka ko? Yawwa. To shine abin da ake magana. Ai ko misali insurance da ake yi, me yasa musulunci ya haramta? Saboda a shekarar in ba abin da ya same ka sai a dawo maka da kuɗinka. Ana dawowa da shi? To shi yasa ya zama haramun. Al'aklu bil baɗil, aklu amwalin nas bil baɗil kenan. Inda a ce in shekara ta yi, kuɗin insurance da ka biya na menene, insurance na kaza na kaza, motar ka ka biya insurance ba abin da ya same gidanka, ba abin da ya, to a dawo maka da kuɗinka sannan sai ka biya na shekara mai zuwa. Amma ana dawo ba a dawowa da shi. To kaga nan ne ya zama haramun kenan.
Yanzu inda za ka yi ta biya, ka yi ta biya har ka rasu ba abin da ya same ka, shikenan an ci haramu, an ci dukiyanka bil baɗil kenan. To shi yasa malamai suke haramta irin wa'innan din. Wallahu ta'ala a'lam. To Allah, irin tambayan da muka amsa ga wata ta zo. Ce malam, tambaya na shine yaron da ba na sunna aure ba ne, akwai wani sharaɗi a musulunci da zai sa shi ya iya cin gado idan mahaifinsa ya rasu? Babu, babu shi. Dole sai an ɗaura aure. Dole sai an ɗaura aure. Daga cikin sharaɗin gado guda uku ne. Sharaɗin gado uku ne, dole sai an samu aure. Dole shine nasaba kenan, ko kuma a samu alwala. Wa'innan suna daga cikin sharaɗi na gado. Don haka nasaba kuma shine a samu aure ingantacce wanda aka ɗaura aure aka cika rukunan nan da muka faɗa. Ga siga, ga shaidu, ga waliyi, ga sadaki. Sai an samu wa'innan, to shine zai ci gado. Amma a ɓangaren mahaifiya yana da gado, amma ɓangaren mahaifin shi bai da gado ko ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar ke ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ce malam, ni ne na sami raka'a ɗaya a sallar la'asar, yaya zan rama raka'o'in da kuma kowane raka'a? Wanne ne zan karanta Fatiha da sura, wanne ne kuma zan karanta Fatiha kawai? Ɗazu na kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Akwai wata ruwayar da ta zo faqdu. To a nan ne malamai suka yi saɓani. Duk abin da ka samu da liman sai ka, abin da ka rasa sai ka ciko. Wato asali abu guda biyu ne. Mashabanmu na malikiya su sai suka ɗauki faqdu shine za ka rama ne wai. Yanzu la'asar ɗin nan da mai tambaya ya tambaya ya samu raka'a ɗaya, in a mashabanmu na malikiya ne sai ya tashi ya samu raka'a ɗaya na ƙarshe ko, to yanzu yana tashi abin da zai yi sai ya karanta Fatiha sai ya zauna, sannan kuma sai ya zaman tahiya, sai ya miƙe sai ya kawo Fatiha da sura, Fatiha da sura, shikenan ya rama. To amma fa atimmu shi ya fi inganta kuma shi ya fi mutum ya fita daga ruɗani. Shi ne ka irga duk abin da ka samu da liman shi ne na farkonka. Ko da shi liman raka'an ƙarshen shi ne, ka ɗauka shi ne na farkonka. Don haka ka zo raka'an ƙarshe la'asar ka samu raka'a ɗaya, kana tashi me ya kamata ka yi? Sai ka kawo Fatiha da sura, sai ka zauna ka yi zaman tahiya. Sai ka tashi ka kawo Fatiha, Fatiha kawai, ka jera sallanka a jere. Saɓanin namu na mazhaban malikiya kuma ka juya sallar ne. Su suka ɗauki faƙdu wai ramawa za ka yi ba cikawa ba. To amma tun da ka samu wani abu, abin da ya fi inganta cikawa za ka yi. To la'asar ɗin raka'a ɗaya Fatiha ka samu da liman, shikenan. Raka'an farko kana tashi za ka rama raka'an ka ta biyu kenan, sai ka karanta Fatiha da sura, sai ka zauna ka yi zaman tahiya. Shikenan kana tashi sauran sai ka kawo Fatiha da sura, Fatiha, Fatiha kawai, shikenan ka rama. To ko da magariba ne haka za ka yi. Ka zo ka samu raka'an ƙarshe ba magariba, shi liman yayi a asirce, na san shine abin da mutane za su yi ta tunani. To haka ake yi. Wannan raka'an ita ce raka'an farkonka kai a wurinka, shi liman ita ce raka'an ƙarshen shi. To don haka kana tashi sai ka kawo Fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna kai zaman tahiya, sai ka tashi ka kawo Fatiha kawai a asirce, shikenan ka cika magariba. Amma in malikiya ka ɗauka fa, mazhabanmu na malikiya, ya za ka yi? Ka samu raka'an ƙarshe na magariba, ya za ka rama? Su ma suna a cikin mazhaban akwai yanayi biyu. Wasu suka ce kawai za ka tashi ka kawo Fatiha da sura, Fatiha da suran da suka wuce maka, ba sai ka yi tahiya ba. Wasu suka ce a'a, za ka karanta Fatiha da sura ka zauna kai tahiya, sai ka tashi ka ƙara kawo Fatiha da sura kuma a bayyane. To in ka ga mutum yayi wannan to babu laifi, amma abin da yafi duk abin da ka samu da liman ka ɗauka shine raka'an ka na farko, shikenan duka wannan ka tafi da wannan matsaloli. To yanzu mai tambaya Raka'an farko in ka tashi zaka rama Fatiha da sura, sai ka zauna kai zaman tahiya. Raka'o'i biyun da zaka kawo kuma sai kai Fatiha Fatiha kawai. Wallahu ta'ala a'lam. Amma fa in kaga mutum yana wancan yana da magabata akai, babu laifi shi ma. Babu laifi. Mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ce yaro ne ya rasu kuma bai yi aure ba, amma babansa na raye da ƙaninsa da ƙannansa mata biyu. Ya rabon gadon yake malam? In ba mahaifiya baban ne kawai, shikenan yanzu za a kasa abin da ya bari kashi uku ne. Baban zai ɗauki kashi ɗaya. In baban ya ɗauki kashi ɗaya, ko kuma a raba kashi shidan ma, in aka raba kashi shida baban ya ɗau kashi ɗaya, to sauran sai su raba lizzakari mislu hadhil unsayin. Su mata da maza ɗin. Tunda kamar an nuna suna da yawa, kamar mata biyu ko ce mata biyu da kuma ko kaninsa guda ɗaya ne. To sai su raba dai abin da ya rage sai su raba lizzakari mislu hadhil unsayin. Kaga in kanin ɗaya ne to shikenan sai ya ɗau kashi biyu, su kuma mata sai su ɗau kashi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Bayan baban ya ɗauki nashi kenan. Wannan in ba mahaifiya kenan. In akwai mahaifiya kuma shi ma abin da mahaifin ya ɗauka shi mahaifiyar za ta ɗauka, to sauran sai a raba ma 'ya'yan. Sai su raba shi ma duk namiji yana da kashi biyu, mace tana da kashi ɗaya a ciki. Wallahu ta'ala a'lam. Wayannan su ne tambayoyin da suka zo. Sai akwai tambaya daga to malam ya nuna mun ma lokaci ko. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.